Suratul A'raf sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul A'raf take karantaswa shine madaran tauhidi. Kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratul A'raf take ɗauke da shi dasa kyakkyawar aƙida a zukatan musulmai. Suratul A'raf ta zo da bayani game da yadda shedan Iblis yake shirya gadar zare wa ɗan adam ta yadda zai halakar da shi, da kuma yadda ɗan adam zai tsallake wannan tarko da shedan ke ɗaura mishi. Suratul A'raf ta yi bayani game da fafatawa, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Tun daga ƙisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ƙisar Annabi Hud alaihi salatu wassalam, Annabi Salih alaihi salatu wassalam, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, har Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yadda wannan buga buga yake kasancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, da kuma ƙarfafa gwiwan mu'minai cewa duk yadda kuka ga ƙarya ta yi mamaya, to ba za ta yi kyakkyawan ƙarshe ba. Duk yadda ƙarya ta yi mamaya, alkhairi, imani, musulunci shi ke da nasara. Wal akibatu lil muttaqin. Yana daga cikin abin da ya bayyana a cikin Suratul A'raf shine mamaya da Fir'auna yayi. Ya kafu, ya rufe bakin kowa, ya taka kowa a ƙasar Misra, ya hana kowa motsi a ƙasar Misra. Amma lokacin da Allah ya zo rufe fayil ɗin Fir'auna, an fara move ɗin ne a cikin dare. Fa asri bi ibadi lailan innakum muttaba'un. An yi karon battan ne daidai hantsi ya fara ɗagawa, fa atba'uhum mushrikin. Kafin rana ta yi zawali an rufe labarin Fir'auna, saura tarihi. Fir'auna ya yi wannan mamaya, ya yi zaman diris tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam har aka haifi Annabi Musa. Sai da Annabi Musa ya shekara 40 a duniya kafin aka bashi manzanci, kafin suka fara bugawa da Fir'auna, har lokacin da aka kai Allah ya halakar da Fir'auna. Amma daga farkon al'amarin gwamnatin Fir'auna zuwa ƙarshen ta, cikin waɗansu awowi aka wuce wannan wajen. Shi sa duk yadda zalunci ya yi ƙarfi, duk yadda kaga kafirci ya yi ƙarfi, duk yadda kaga miyagun aƙidu sun yi ƙarfi, to za su yi mummunan ƙarshe. Amma nasara na ga imani, nasara na ga wadda ya tsaya akan tauhidi, nasara na ga wadda ya tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suratul A'raf ta yi bayani game da malami ko ɗalibin ilimi da ya san wani abu na ilimi ya zo kuma ya juya baya ga barin ilimin, irin haɗari da haka ke da shi. Akwai wadda bauɗewa yake yi akan hanya, akwai wadda kuma tuɓuwa yake yi daga imani, tuɓuwa yake yi daga ilimin. Yadda kaga ake cire akuya a cikin fatarta in an feɗe ta, to idan mutum ya san gaskiya ya juya da baya, to tuɓuwa yake yi. In ba gudumawar Allah ba, yana da wahala ya sake komawa. A feɗe akuya kuma a sake mai da ita cikin fatarta. A matsayinka na malami mai kira, ka guji ga wani abu da ka sani gaskiya ne, ga wani abu da ka sani kira ne daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi faɗa da abun ko ka bijire ma abin saboda wata buƙatar ka ta rayuwar duniya ko son zuciyanka. Kana ɗalibin ilimi, ka guji Abun da ka sani shiriya ce daga Allah da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka yi faɗa da abin ko ka bijire ma abin. Galibi irin wannan taɓewan ba kasafai mutum ke dawowa kan hanya ba in ba taimakon Allah ba. Suratul Araf ta mana bayani akan wajabcin bin Allah, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine miƙaƙƙiyar hanya. Muna roƙon Allah ya datar da mu da abin da za mu karanta. Allah ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Allah ya mana albarka, ya sa albarka a cikin karatunmu.